A cikin wannan bidiyon za mu yi bayani game da scholarships na kasar Indonesia da kuma yadda ake applying waɗannan scholarships. Idan kana son update game da duk wani scholarships da ake buɗewa, abu na farko ka yi subscribing ma wannan channel, sannan ka yi joining namu a cikin WhatsApp group inda muke bayar da update a rubuce, sannan kuma da yadda ake applying na wayannan scholarships din. Za ka iya kuma joining namu through Telegram group namu har yanzu domin samun wayannan update din. Link na wayannan groups din za ka samu a cikin description na wannan bidiyon. Da farko, akwai scholarships da yawa a kasar Indonesia. Shahararru daga ciki akwai Darmasiswa Indonesian Scholarships da kuma KNB Scholarships. Waɗannan guda biyu gwamnatin kasar Indonesia ne take bayar da waɗannan scholarships, kuma fully funded scholarships ne, wanda idan an bawa mutum zai cover mishi kama daga kuɗin makaranta, kuɗin jirgi, sannan kuma kuɗin abinci da accommodation, har ma da stipend ko kuwa monthly allowances. Waɗannan scholarships kuma suna da competition da yawa yayin application na waɗannan scholarships. So sai dai akwai wani scholarship har yanzu a ƙasar Indonesia wanda ba mutane da yawa ne suka san da waɗannan opportunities ɗin ba. Wannan scholarship shine na jami'o'in ƙasar Indonesia. So akwai jami'o'i da dama a ƙasar Indonesia waɗanda suke bayar da scholarships opportunity ma duk ɗaliban da suke son karatu a wannan ƙasar. A cikin wannan bidiyon za mu yi focus akan wannan scholarships na jami'o'in ƙasar Indonesia. Wayannan kaɗan ne daga cikin jami'o'i na ƙasar Indonesia waɗanda suke bayar da fully funded scholarships ga ɗalibai waɗanda suke neman gurbin karatu a wayannan jami'o'i na ƙasar Indonesia. Process na applying waɗannan university scholarships, simply mutum zai tafi kai tsaye zuwa portal ko kuwa website na waɗannan jami'o'i, sannan zai shiga scholarship sections. Idan ya shiga scholarship section, zai samu inda zai submitting na application na waɗannan scholarships ɗin. Almost process na application na waɗannan scholarship duka ɗaya ne a waɗannan universities, kawai sai a document ko kuwa takardu da ake bukata ne suka sha bamban daga jami'a zuwa wani jami'a. Idan muka duba benefits ko kuwa fa'idodi da ake samu idan mutum ya samu wannan scholarships, da farko za ka samu tuition fee free, ma'ana za su biya maka kuɗin makaranta ga baki ɗaya. Sannan kuma za ka samu living allowances, kuɗin shigowa kowane bayan wata. Sannan akwai books allowances ita ma, sannan akwai health insurance, akwai kuma visa fee, sannan akwai tikitin jirgi na zuwa da kuma na dawowa. Sannan kuma akwai wasu benefit ma na wa'annan scholarships wanda ya sha bamban tsakanin scholarship na wani jami'a da kuma scholarship na wani jami'a. Akwai jami'o'in da suke providing har da accommodations da kuma abinci da sauransu. Daga cikin takardu da ake bukata na applying waɗannan scholarships na jami'o'in kasar Indonesia akwai academic transcript. Wannan academic transcript na matakin karatu daga kammala, so idan ka kammala SSCE ne kawai za ka yi providing na wannan academic transcript. Idan kuma ka kammala bachelor's degree ne, ita ma za ka yi providing wannan, ko kuma master's degree. Haka kuma akwai academic certificate da ake bukata na matakin karatu daga kammala. Sannan kuma akwai international passport, ita ma ana bukata wannan. Sannan kuma akwai recommendations letter da kuma motivations letter. Waɗannan letters guda biyu, wasu jami'o'i da ke cikin waɗannan scholarships ba su da bukatan waɗannan document guda biyu, amma mafi yawanci suna bukatan waɗannan document. Sannan kuma akwai bukatan photograph passport naka, sannan da kuma birth certificate. Waɗannan su ne da document da ake bukata domin applying scholarship na jami'o'in ƙasar Indonesia. Idan kana son saving time da effort gurin applying wannan scholarships da kuma ma wa'insu scholarship wanda ba wannan ba, a cikin wannan channel namu muna da scholarships application service, inda wasu ɗalibai da suke karatu a kasashen waje wanda suka taru suka haɗa team na taimaka ma ɗalibai gurin applying musu scholarships a kasashen waje. Idan ka bayar da scholarships application naka ma wannan team, akwai benefit da yawa da zaka samu. Daga ciki shine idan akwai irin essay writing, za su iya rubuta maka wannan essay. Sannan kuma bayan ka samu wannan scholarship, za su yi guiding naka ka samu visa zuwa kasar da zaka je kai karatu. Za ka iya tuntuɓan su through wannan layi, through WhatsApp ko Telegram, ko za ka iya shiga website kai tsaye wanda ga link ɗin www.selar.co.sas, wanda idan ka je wannan website ɗin za ka iya ordering wannan service kai tsaye, ka tura musu document naka su yi maka wannan application gabaki ɗaya.
Za ka iya magana da su kuma da Turanci ko kuwa da Hausa.